Naira miliyan 100 aka kashe a fim ɗin Matan Gida. Zan ƙara maimaitawa domin ba ƙarya ba ne. Abin da yake ƙarya shi ake ɓoyewa. Miliyan 100 shi aka kashe a Matan Gida season 1 da 2. Fim ɗin da zai zo daga kamfanin Mai Shadda, wanda za a sake shi ranar 28 ga watan March bayan sallah. Wai na faɗa haka mutane suka dinga cin wai ai ni maƙaryaci ne, ni kaɗan maƙaryaciya ne, kowa yake faɗan abin da ya ga dama. To ku je shafin Mai Shaddan ku duba. Ba fa ƙarya an faɗa ba. Shi ne abin da yake. Miliyan 100 aka kashe a fim ɗin Matan Gida season 1 and 2. Babban fim ne wanda tun da ake a masana'antar Kannywood ba a taɓa yin fim kamar sa ba. Shi sa fim ɗin ya sami 'yan wasa da yawa. 'Yan wasan da aka haɗa a ciki kwa, wallahi wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, sun kai rabin masana'antar. Duk su ne a cikin fim ɗin, maza da mata. Iya script, story ɗin fim ɗin, labarin fim ɗin, naira miliyan 10 aka kashe. Ku je ku sake hawa firarsa da shi da Ali Jita wanda aka yi ta yau, ku je ku ji firar Mai Shadda da Ali Jita. A ciki ma ya sake maimaita abin da na faɗa ɗin nan da kuke ganin kamar ƙarya an faɗa. Shi ya fito ya faɗa tun farko, ya ce miliyan 100 ya kashe a fim ɗin Matan Gida season 1 and 2. Masu ba da umarnin fim ɗin ma mutum uku ne. Akwai Yasin Awal, akwai Ma'azzam Idi Yari, sai wani mai ne Samtan Mustapha. Su uku ne yawan masu ba da umarnin, kuma kowanne kuɗi aka biya shi na mazadin mazaunin kuɗin mutum ɗaya. Ba ƙaramin fim ba ne, ma iya cewa wannan shine Bahubbali namu na Hausa. Eh, wannan shine Bahubbali, fim ɗinmu na Hausa kenan. Bahubbali shi ma an kashe kuɗi, an tara jarumai, to shi ma wannan fim ɗin haka. Kuma Mai Shadda dai a halin yanzu gaskiya babu wani producer kamar sa. In dai maganan kashe kuɗi ne da a tsaya a yi aiki mai kyau, a inganta aiki, a biya kowa da kowa hakinsa, to babu wani fim kamar sa. Sannan kuma ya ce a faɗa muku da Allah masu yin downloading ɗin fim ɗin ba tare da sun kalla a YouTube ba, don Allah su riƙa kalla a YouTube, su daina yin downloading direct. Saboda in suna downloading direct ba sa samun kuɗin shiga inda ya kamata. In so samun su ne a ce a kalli fim ɗin a YouTube su samu kuɗi, sannan sai a yi downloading ɗinsa. Fim ɗin ya haɗa da jarumai na tashin hankali, don su wani Ali Nuhu, su Sani Danja, su Yakubu Muhammad, Sadiq Sani Sadiq, duk akwai su a ciki, su Momee Gombe, su Radiya Jibrin, su Official Mira, Mira Sha'ibu kenan, su irin gasu nan dai jarumai barkatai, kusan duk manyan jaruman Kano ɗin su Firdausi Yahaya duk akwai su a ciki. So ba wai ƙaramin fim ba ne, fim ne gagarumi wanda aka kashe naira miliyan 100 a ciki. Ko kun san ku cewa za a yi abin alkhairi a cikin fim ɗin, za a yi abin kirki. Saboda haka mu abin da muke yanzu da shi shine ran 28 za a sake fim ɗin, 28 ga watan March za a sake fim ɗin mai suna Matan Gida, wanda ya tara jarumai iri daban-daban. Saboda haka ku shirya tsaf domin kallon wannan fim ɗin, ku sanya data a wayoyinku, domin fim ne wanda tun da ake a masana'antar ba taɓa yin fim kamar sa ba. Sponsor partner kwa irin kamfanin da suke ba su talla na su tallata musu kayansu a cikin fim, su da kansu su ma har iya mutum biyar ne, su Dahir Kori, su Indomie, su Something Spices, ga sannan dai su ma barkate za ku gansu. Wallahi wallahi wannan fim ne gagarumi. Ni wallahi har na ƙagau ma a ce an saki wannan fim ɗin, saboda fim ɗin fa aka ce muku iya story ma naira miliyan 10 aka kashe. Complete ko season 1 and 2 sai da aka kashe naira miliyan 100. Ni wannan abin shine abin da yake tsorata shi sa za ku ga ina yawan maimaitawa. Wai da ma ashe akwai kuɗi mai tarin yawa a cikin masana'antar ma har haka. Kun ga kenan indai ana irin wannan fina-finan, mu ma za mu iya yin irin su Bahubbali namu na nan. Eh, to a zo kuma 'yan wasa, shi kansa Ali Nuhu abin da zai caza ya kai wurin miliyan 3 ko miliyan 4 kuɗinsa. A zo directors, su kansu sun caji kuɗi ya kai wurin miliyan 7 7, su ma har wajen mutum uku. To in za mu yi muku breakdown na fim ɗin, wallahi fim ɗin ba ƙaramin kuɗi aka kashe ba. Ba ƙaramin kuɗi ba ne. Yanzu nan ni ma an gama kallon firarsa da shi da Ali Jita, wanda yake cewa ai masana'antar dama ta jima a haka, kuma ya kamata a ce an samu canji. Har yake cewa shi ba wanda zai gode wa a halin yanzu kamar Ali Nuhu, saboda ya ba shi gudunmawa matuƙa a shekarun baya a lokacin da yake buƙatar haka. Da kun ga mutumin da ya fito yake irin wannan bayanin, ai shi sanya yake ji, shi san irin daɗin da ya ji. Saboda haka a je a tara zuwa ran 28 shirin fim ɗin Matan Gida zai fito. Kuma shiryawa dai ba kowa shirya face Mai Shaddan, ba da umarni kuma mutum uku ne, muna ƙara maimaita muku. Fim ɗin ya haɗu, ya haɗu fim ɗin inda ba a tsammani. Kawai mu dai abin da muke buƙata ku je ku kalla idan an sake shi ran 28 ga wata. Miliyan 100 fa ba wasa ba ce. Ko kun san an yi abin arziki, hatta suturar da 'yan wasan suke saka a cikin fim ɗin ta ɓaci. Sutura da suke saka ba na abu ba, ta yi yawa saboda an kashe kuɗi mai kyau, an fidda labari mai kyau. Yawwa, a yi mana subscribe, mu ma mun gode.